Hanyoyi biyar da za ka iya rasa yarinyar da kake tare da ita. Hanyoyi biyar da za ka iya rasa yarinyar da kake tare da ita. Na farko shine ka ringa ba ta lokaci da yawa, ka zama too available kenan a Turanci. Misali, ka je gunta da a rana maybe ka je gunta sau biyu kuma ka kira ta a waya kamar sau uku. You understand? Kamar yadda na gaya maka, za ta ji daɗin abin da kake so kake yi da farko, amma daga ƙarshe za ta daina ɗaukan ka da muhimmanci. Because when a product desire to appear limited in the market, the value of that product increase. Misali, a kasuwan garinku ne mutum ɗaya ne yake saida albasa. Albasan shi zai yi tsada sai kuɗin da ya sa yanda ya ga dama saboda shi ɗaya ne. Idan misali kowa yana saida shi albasa, ya kake gani? Albasan zai zama abun banza. Haka zalika kai ma idan ka zama kana ba ta lokaci da yawa, kana zuwa gunta da yawa, kana kiranta da yawa. Akwai lokacin ba ta gaya maka ba fa, amma za ta daina ɗaukan wayanka, za ta daina ba ka lokaci. Akwai lokacin da za ka ishe ta. Because ita mace duk abun da ta samu da sauƙi ba ta mutunta shi. Duk abun da ta samu da sauƙi ba ta ɗaukan shi da muhimmanci, ba ta ɗaukan shi da daraja. You understand? Ya kamata ka san wannan, very important. Another thing again, gaggawa. You understand? Komai kana gaggawa. You understand? Kana gaggawa. Everything ta gane cewa kai kana gaggawa. Me ake nufi da gaggawa? Shine desperate a Turanci. Me yake nufi da desperate? Ko misali idan kana saurin ka yi magana, kuna magana da ita, kana ba ka barin ta ta yi magana, kana ta magana, kana ta magana. You understand? Saboda me? Ta gane kana gaggawa. Kuna chatting da ita kana saurin turawa. Kafin ta yi typing ma ka tura. Kafin ka ta gane cewa kana son ta kuma ta san cewa a zuciyarta ba ka taɓa neman mace kamar ta ba saboda shi ya sa kana gaggawa, ba ka son, ba ka ba ta chance, ba ka ba ta wannan saboda kana tunanin cewa za ka iya rasa ta. Ta gane mace ba ta son namiji mai gaggawa. In fact, mace tana ɗaukan namiji mai gaggawa boring ne. You understand? Boring. Wanda ɗan zaman banza ne wanda bai da aiki because shi yasa kake da gaggawa. Another thing da nake so ka fahimta shine namiji mai saurin tura saƙo da wuri. Misali, tana turowa kana turawa, tana turowa kana turawa. You understand? Ita mace ba ta ɗaukan abun da ya zama da yawa da muhimmanci. Ta fi ɗaukan abu kaɗan. Misali, tana son namiji mai jan aji. Akwai wani method da na yi amfani nake na muku bayani, pull and push. Me nake nufi da pull and push shine pull shine kuna cikin chatting shine ka sauka ka bar ta a blue. You understand? Ko kuma ka yi minti 5 zuwa 10 ba ka yi reply ba. A tunani mace za ta yi tunanin cewa wannan yana da aikin yi, me yasa bai min reply akan lokaci ba? Za ta ringa tunanin cewa saboda kana da wani aiki ne, akwai wani abun da ka ɗauka da muhimmanci ba ita ba. To wannan abun zai sa ta tunani. Ita kuma mace duk abun da ya sa ta tunani za ta ringa ɗaukan shi da muhimmanci, za ta ringa ɗaukan shi da daraja. Ya kamata. Na huɗu shine ka ringa gaya mata abun da ke damunka. Ita mace in kana gaya mata abun da ke damunka da matsalolinka za ta ji, you understand? Ta nuna abun ya dame ta amma daga lokacin za ta daina ɗaukan ka da muhimmanci da daraja. Me nake nufi abun da ke damunka? Ai kai, na yi wani asara, you understand? Yanzu ma ban da komai yanzu a account ɗina, you understand? Kai, ai kaza matsaloli kawai ita mace kawai ba ruwan ta da abun da ya shafi matsaloli. In fact ita ka fahimci yadda mata suke tunani. Su mata yanda ka sa ta ta ji a zuciyanta ne. Ba wai matsaloli, ba abun da ya shafe ta da matsalolinka. Za ta ji amma daga lokacin darajanka da mutuncinka ya daina, ta daina ganin darajanka da mutuncinka a idonta. You understand? Misali, ita dai ya za ka gaya mata abin da zai faranta mata rai? You understand? Labarin farin ciki, baƙin ciki, labarin tausayi, a'a tsokana, habaici ba shine kawai matsalar mace. Ya za a yi kullum ta zama tana cikin farin ciki? You understand? Ya kamata ka san wannan, very important. Na biyar shine namiji da yake da yawan surutu. Talkative, mai yawan surutu. Baya barin ta tayi magana ko hira suke yi bai da birki. Shaɗi faɗi komai nan yana komai a ce shi yake magana. You understand? Mace tana son mutumin da ya iya magana amma ba ta son mutumin da yake da yawan surutu. In fact, yawan surutu a gun mace is a red flag. Mace ba ta son namiji mai yawan surutu. A tunanin mace idan kana da yawan surutu tana ganin cewa za ka ringa faɗi sirrinta.
Za ka ringa faɗin sirrinta, ba ta yarda da kai ba. Because tana ganin ka yanda kake da yawan surutun nan, duk abin da kuka tattauna da ita za ka gaya wa wani. So ba za ta ringa ɗaukan ka, za ta ɗauke ka mutumin da ba zai iya riƙe sirri ba. Shi yasa yake da yawan surutu. Mace ba ta respecting namiji mai yawan surutu. Namiji ba a san shi da yawan surutu ba, an san shi da magana. Ka ringa magana, ka ringa sauraron ta fiye da take magana. Bayan ta gama magana, kai sai ka yi naka mai ma'ana. Mace ba ta son mutum mai yawan magana. In fact, namiji mai yawan magana ba ta ɗaukan shi da muhimmanci. Another thing again, mace ba ta son namiji yes man. Komai eh, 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 eh. Duk abin da take so eh, eh. Babu a'a. Shi yana ganin idan ya ce a'a, za ta rabu da shi ko za ta ce ba ta son shi. You understand? Za fa ta ji daɗin abin da kake yi saboda me? Kana faranta mata rai, amma kuma za ta daina ɗaukan ka a matsayin ɗa namiji. Za ta ringa ɗaukan ka mutum mai halin mata, kana da rauni. To daga nan kuma za ta ji a zuciyarta kai ba ta son ka saboda me? Ita mace tana son namiji da zai ce mata a'a wani lokaci da ta buƙaci mace. A'an nan alamar nuna cewa kai namiji ne. You have a masculine energy. Amma kullum idan kana eh, eh, a tunaninta ta san cewa kana tsoro ne. Tsoron shine ba ka son ka rasa ta, ta sani. To kana da halin mace, kana da rauni. Da zaran kuma mace ta ringa ɗaukan ka namiji mai rauni, sai ta ji kuma yanzu ba ta son ka. You understand? Saboda me? Ka nuna kai kana da hali irin na mata. Ba ka nuna kai namiji ba ne. A namiji wata rana za a same shi wani lokaci zai faɗi cewa ga abin da yake so, ga abin da baya so. Wani lokaci in bai da kaza zai ce bai da kaza saboda me? Baya tsoro. Dole ne a matsayinka namiji bai kamata a ce kana da tsoro ba, kana da confidence. Another thing again, number six shine namiji mai kunya. Baya iya haɗa ido da mace. In ya kalle ta ya kau da kanta saboda yana da kunya. A tunanin mace tana son namiji mai confidence, wanda yake da kwarjini, bai da tsoro, wanda zai iya kallon cikin ta yi magana cikin murmushi, fara'a ba tare da ya kauda ba. Maybe in ya ga cewa ta kauda tana tsoro, za ka ɗan kalli cikin idon mutum ko da na minti 1 ne, ka ɗan kauda fuskanka, ya gane cewa lalle kai namiji ne. Amma in ya zamana ba za ka iya showing eye contact tsakanin kai da ita ba, ka nuna kana kallon cikin idonta kana magana, yarinyar da kake so kake ƙauna, za ta yi tunanin cewa kana tsoronta ne ko kana kunyanta ne. Ita ne ya kamata ta ji kunyanka. Kunya kuma yana da kyau a musulunci, ku fahimce ni. Ita ne ya kamata ta ringa kunyanka saboda ita mace ne, tana da rauni. Kai kuma namiji, a matsayinka namiji masculine wanda yake da masculine energy very strong, ya kamata a ce ita take kunyanka fiye da take kunyanta. Idan kana kunyanta akwai abubuwan da ba za ka iya yi ba. Misali, ba za ka iya gyara mata laifinta idan ta yi kuskure ba. Akwai abubuwan da ba za ka iya yi mata ba, ba za ka iya magana da ita ba. You understand? Saboda kana kunyanta. Ba za ka iya gyara kuskurenta ba, in ta yi hukunci ba za ka iya mata hukunci ba in ta yi laifi. Ba ka iya gaya mata gaskiya ba saboda kana kunyanta. Wannan kunyan zai hana ka abubuwa da yawa. Ita kuma mace ba ta son wannan namiji mai irin wannan halin. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli YouTube channel, duk wanda ya kalli videos ɗin nan, akwai YouTube channel ɗina a ƙasan hotona, ya shiga ya danna min subscribing. Da Allah ina son samu 100,000 subscribers. Allah ya sa mu dace. Thank you so much.